بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام، ونسأله تعالى أن يديم لنا هذه النعمة. الصلاة والسلام على خير خلق الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya yi musulmi, ya raya mu, ya ba mu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ayyukanmu na ibadu Allah ya sa su zama karɓaɓɓu, Allah ya sanya mana ladan cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Karatunmu na wannan littafi Hallul Masail, sharhin Akhdari na Malam Abdurrahman al-Akhdari, yau za mu tashi a shafi na 25 insha Allah. A baya mun karanta daga cikin abubuwa da aka ce haramun ne musulmi baligi ya aikata su. Daga ciki Mala ya yi mana magana kan ƙarya, haram, abinda baka ji ba, ba gani ba, ba haka abin yake ba, to kar ka faɗa, babu kyau, Allah ya haramta. Ya ce yana daga cikin munanan ayyuka wanda idan mutum ya yi akwai sakamako, Allah zai mishi azaba. Yi da wani, annamimanci, girman kai, jiji da kai, riya, yi da jiyarwa, hasada, ƙeta, ganin fifiko a bisa wani, ya fice, ibce, hasada da cin fuska. Waɗannan duk ɗabi'u ne wanda musulunci bai yadda ba. Idan mutum ya yi, ya aikata haram. Abin da ake kira haram shine abin da in ka yi akwai zunubi, in ba ka tuba ba Allah ya yafe maka, in an je lahira Allah zai iya maka azaba. To wannan mun karanta, kuma mun karanto ayoyi da hadisai wanda malam ya dogara da su kan waɗannan abubuwa. Yau za mu tashi daidai inda malam ya daɗa maimaita wasu daga cikin waɗannan abubuwa. Yake cewa shafi na 25, wa ya harimu alaihi kibru, an haramta ƙarya a gare shi. Kai mutum musulmi, an haramta ƙarya a gare ka. Ba a na'am, wa ya harimu alaihi kibru, girman kai, ka dinga ganin cewa wasu ba su isa ba, girman kai kenan. Ka dinga ganin mutane ba su isa ba, ka manta cewa ai kai ma ɗin baka isa ba ai, domin isasshe shine Allah maɗaukin sarki. In kana ganin cewa wani bai isa ba, to ai kai ɗin ma baka isa ba, domin ne akwai abubuwan da suke gabanka wanda kai kanka ka san cewa sun fi ƙarfinka, ka baka isa ba kenan. Sannan jiji da kai, ka fi ƙarfin suwa ne, kana ganin suwa ne ba su kai ka ba, jiji da kai kenan, shi ma ba kyau, haramun ne. Sannan riya babu kyau, biyu babu kenan. Idan ka yi abu ka sa riya a ciki, ka yi biyu babu. Saboda me? Aiki ne na ibada da ake sa ran Allah zai ba da lada, sai kai da niyyar kana son lada a wurin Allah, kana son yabo a wurin mutane, ko kuma aiki ne na lada da ake yi don Allah ya ba da lada, kai sai kai ba don Allah ba, don mutane. To kowanne ne a cikin biyun, kayi don neman yabo, kayi don neman yabo da kuma lada a wurin Allah, duka ka rasa guda biyu. Domin Allah maɗaukin sarki a cikin hadisin kudusi yana cewa shi ne mafi wadatuwan abokanan tarayya akan abin tarayya. Shi Allah ba a ba su a ce su raba da wani, saboda duk wanda ka haɗa su da Allah ka ce su raba, Allah ya ce na fi ƙarfin wancan ɗin, da haka na bar mishi. Allah ba mutum ba ne. Amma mutum yanzu ka ce ga miliyan 1 ku raba ku biyu, ka ɗauki 900,000 ka ba wa ne 100,000, ai za ka ba shi ko?
To shi Allah, in ka ba da miliyan 1, ka ce Allah ya ɗau 999,900 ko da nawa da sile da naira ta nawa tara da kobo tara, kobo ɗaya a bawa ne. Sai Allah ya ce to ai shi wancan da kace a bashi kobo ɗayan, ni ina gaba da shi ai. Don haka da miliyan nawa a da 900,000 da nawa da 99,900 da kobo tara duka na bashi. Haka Allah zai. Shi Allah kana so ka bashi ya karɓa, sai dai ka bashi ɗaya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Duk wanda ya wani abu na Allah amma bai yi wannan ikhlasin ba, to ba zai samu komai a wurin Allah ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, ya ce za a zo da bawa ranar tashin kiyama, sai a zo da ayyuka manya-manya na lada duk ga su. Sai Allah ya ce ka san wannan? Zai ce Allah na sani, duk ayyuka na ne, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, Allah duk dan kai na yi. Shikenan Allah zai ce ƙarya kake, ba don ni kai ba, ka yi ne don kana son mutane su ce kaza, su ce kaza, kuma su riga sun faɗa, ni aure na baka da komai, ka tafi. Allah ya shaidar da aiki shi kuma a tura cikin gidan wuta. Allah kenan. Abin da yasa ake kiran riya biyu babu, saboda in ka sa riya ba za ka samu komai a wajen Allah ba. Su kuma mutanen da kake so su yabe ka ba za su yabe ka ba. Saboda ni ridan nas gayatul la tudrak. Duk mutumin da yake yin abu wai dan ya burge mutane, dan su ce ya iya, dan su ce shi kaza ne, to lokacin da wani zai ce kai kaza ne, a lokacin kuma wani zai zage ka. Kaga abin da kake neman baka samu ba kenan. Shi yasa su mutanen za ka yi abu ba, in dai abu na Allah ne, to kar ka juya ka kalli mutane. Idan mutum zai ce ka iya, a ka burge ba abin da ya shafe ka da shi. Shi yasa duk mutumin da zai abu don Allah, da mai yabo da mai zagi duk abu ɗaya ne a wurin shi. In ka yi abu don Allah, in wani ya zage ka ba za ka yi fushi ba. In wani ya yi murna da kai ya nuna ya ji daɗi, wannan ba zai sa ka ji daɗi a zuciya ba. Ba ruwanka da mai yabo da mai zagi, duk abu da ɗaya ne. Kara ce ya kaza kaza, ai wani ya zage ka shikenan ranka ya ɓaci kaza, la, to dawa dan Allah kai baki. In kai dan Allah, dan wani ya zage ka ba za ka damu ba. Kamar yadda wani ya yabe ka, kai dama ba kai ne wai dan shi ya yabe ka ba, ba abin da ya shafe ka. Shi yasa kana sa riya to kai biyu babu, ba za ka samu a wajen mutane ba, a wurin Allah ko ba za ka samu ba. Shi yasa tun da wuri sai aka gaya maka ka cewar riya da riya, kar ka yi wani abu na ibadar Ubangiji don mutane, ba ruwanka, ka nema a wurin Allah. In kai don Allah, Allah yana da abin da zai baka. Wasu yi da jiyarwa shi yana kama da riya ne, amma shi yi da jiyarwa, ka yi ka jiyar, aikin ibada ka yi tsakaninka da Allah, ba wanda ya san ka yi, sai kuma ka zo kana gaya wa mutane. Me yasa kake gaya wa mutane? Wai dan saboda mutane su girmama ka, su ɗauka cewa ai kai akwai ka da bin Allah. He, ka zo kana gyangyaɗi da rana, ka raka ya wani ya kace gyangyaɗi, Allah jiya raka 60 na da daddare. Raka nawa? Raka 60 kai da daddare? A to me raka 60, ni da nake 100. Kaga a to shi kenan aikin ka ya lalace. Aikin kuwa ya san kayi? Ba wanda ya san kayi. Idan kana gyangyaɗi, Allah ya kake gyangyaɗi, ka bari kawai, ka san yanayin gajiya ne kawai, shiken bai san me kai ba. Amma ya ka zo kana lissafi, ya kai ka raka kaza da daddare, ya yi mamaki, ya zasa a to wannan me ni kaza kaza. Sum'a kenan, yi da jiyarwa haram, musulunci ya hana. Ka rasa lada, ka sha wahala, maimako ka je lahira ka girbi abin da kai, to ka zo ka lalata wajen gaya mutane. To misali in na ce ni na raka 100 da daddare, me za ka bani? Sai me? Dan na gaya maka ka sani, sai me?
In ka je kana talle ma cewa ai wane akwai sallah, to wanda aka gaya musu me za su mu? Ba abin da za su mu. To kaga na yi biyu babu kenan. Shi yasa riya malamai suke ce biyu babu kenan, da shi da sum'a ɗin, dan suna kama da juna. Yawa, asalin ita sum'a mutum zai yi aiki ne tsakanin shi da Allah. Kaga mutumin da ya tashi da daddare ya yi sallah cikin dare daga shi sai Allah, wannan akwai ikhlasi a ciki, ba yanda riya za ta shiga ma, kai ɗaya ne a ɗakinka, to ka aiki ne wannan tsakani da Ubangiji. To in ka je ka faɗa, to ka yi sum'a kenan wanda yake babu kyau. Hasada kuwa babban bala'i kenan, domin ne duk mutumin da ya sa hasada a gaba to zai mutu da baƙin ciki, domin abin da Allah ya rubuta ya ce zai ba wa bawansa, baƙin cikinka da ƙinka da abin ba zai sa Allah ya fasa ba. Idan wani ya samu alheri sai ya zama kai baka so, to rashin sannan ba zai sa Allah ya ce ya fasa bashi ba. Allah zai bashi abin da ya rubuta zai bashi, kai kuma baƙin ciki ya kashe ka, shikenan. Bayan baƙin ciki ya kashe ka a duniya kuma, ayyukan ladanka da kake yi duka zunubin hasadan nan sai ya cinye maka ayyukan lada. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita hasada tana cinye aiki kamar yadda wuta ke cinye kirare. Sai kuma keta wanda ya babu kyau, mugunta, ka dinga yi mutane mugunta, kana ma mutane sharri wanda babu shi, ba shi da kyau. Wala yahiqu makaru sayyi'u illa bi ahli. In ka zama mutum mai mugunta, to ana nan ana nan Allah maɗaukin sarki zai maka ƙaiƙayi ta koma kan masheƙiya. Kana mugunta wa mutane, to wata ran sai muguntan kuma sai ta dawo kanka. Idan ta dawo kanka kuma ba yanda ka iya, dole abinda ya kayin nan na mugunta ya dawo maka, dolen ka sai ka karɓa. To wannan a taƙaice kenan. Sai malam ya so mu kawo mana dalilai na cewa girman kai babu kyau, jiji da kai babu kyau, riya ba kyau, yi da jiyarwa ba kyau, hasada ba kyau, mugunta ba kyau. Zai kawo mana ayoyi ko kuma hadisai daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da za su tabbatar da wannan. Da farko malam ya ce ammal kibru, amma girman kai, wal ujubu, da jiji da kai, me yasa aka ce haram ne? Fali qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda Allah yake cewa innal ladina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai ga barin ayoyinmu. Girman kai kenan. In dai suka yi girman kai ga barin ayoyinmu, Allah ba ya san mai girman kai. Allah ya ce girma mayafina ne, duk wanda ya ɗauka ya lulluɓi da shi, to ni kuma sai na shigar da shi jahannama ta. Da haka maganar girman kai babu. Ba wai an ce ka wulaƙanta kanka ba ne, Allah bai yarda ka wulaƙanta da kanka ba, amma kuma bai yarda ka dinga girman kai kana ɗaga wa mutane karan hanci kana ganin cewa su basu isa ba. La, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Duk wani takama da kake ji kake girman kai, Allah ya ce baka yi saka taka ƙasa ka huda ta ba, kuma baka yi saka kai dutse tsawo ba. To girman kanka ina ya kare? Da haka babu kyau, kar ka zama mutum mai girman kai, ka zama mutum mai tawadu'u. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. An ce daga sifofi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tawadu, kankan da kai. Annabi fa zai zo wuri, amma sai ya zauna a iya inda ya samu ƙarshen wurin zama. Kamar yanzu ana zaune nan an cika, to in ya shigo can inda yake da sauran wuri a nan zai zauna. Ba zai ce shi sai ya tsallako ya zo tsakiya saboda wai shi shi ne wane ba. A gani sallallahu alaihi wasallam. To amma ina mu yanzu al'amarin sun riga sun dagule, sai ka rasa wani ya ta tattaka mutane ma wai shi sai ya zo tsakiya. Me za ka zo ka yi a nan? Me za ka zo ya tsakiya? Eh, ka zauna can inda kake. Kai ko rabon wani abu ake ma, inda rabon ka wallahi a can din ma zai ne zai same ka. Allah ya samu dace. Annan masallacin annan ba a wani wuri ba. Kwanakin baya can za gano ana sai a yi karatun Qur'ani, sai a taru ran Asabar lokacin su Sheikh Balarabe Dawo, za a taru sai a sauke Qur'ani, Allah ya ji kanshi. Naka sauke Qur'ani sai a yi wa gari addu'a. Kawai za a zo a yi ne fi sabilillah, kowa zai zo, ko kobo ba za a ba kowa ba. Za a yi gayya ne kawai ce ran Asabar ƙarfe 7 Mu zo mu karanta Ƙur'ani, mu yi wa gari addu'a, Allah ya sa a zauna lafiya. Yana zaune a nan Sheikh Balarabe Ɗau. Shi kenan sai aka yi sauka. Ana cikin addu'a sai wani mutum ya kullo ta nan, ta nan, sai kawo dami dami 'yan 200, sai ba wa Sheikh, sai ce ga shi, shi yanzu ya iso, bai samu karatun ba ma, amma shi ma ga gudumawansa, a rarraba wannan 200 sadaka, addu'a da aka yi Allah ya amsa. Sai aka faɗa a lasifika aka ce ga wani ya shigo ya kawo sadaka, amma 'yan 200 nan daga yanda aka gansu, in za a raba 200 kowa zai samu. Da haka ana ba da shawara kowa ya zauna a inda yake, zai zo ya same ka. Ni ina ta can, ina jikin wancan filan, wancan filan. Mu biyu ni da wani alarama muna zaune. Shikenan sai aka fara 200, 200, sai na can suka fara me? Suka fara tasowa. Allah kiyaye. Kawai sai mutane suka fara tasowa, tunaninsu kai, 200 nan za ta iso kuwa? Sai mutane suka fara tasowa. Muna jikin filan can, sai ina cewa ɗaya alarama, kaga mutane, inda rabonka zai zo ya same ka, ba abin da zai gagara. In dai da rabonka to zai same ka, in ba rabonka shi kenan. Sai suna ta tasowa, abu yana so ya zama warwaso a nan. Shi kenan mu kuma muna zaune mu biyu, ashe wani mutum shi kuma ya shigo ta can, shi kuma ya zo da damin 1000. Shi kuma ya shigo ta baya, shi kuma sai fara raba 1000 ta baya. Nan ana wa 500, ai 200, can kuma ana. Ni ina zaune na haka kawai sai na ga an mun haka. Da na haka yi na ga 1000 ne haka, kawai na karɓi 1000. Sai shi ma Allah rawan da muke tare, shi ya haka ba 1000. Sai ana tare da ba na baya, ana tare da ba na, a'a, gari yaya? Sai ɗan nan sai aka ji labari, ai ga 1000, sai suka fita, sai suka mai 200, sai suka koma ta can. To a cikinsu akwai wanda shi bai samu 200 ba, kuma bai samu 1000 ba, sai ya biyu babu. Rashin haƙuri. Cewa duk abin da za ka yi, ka yi shi da zuciya na ɗaya. In za ka yi don Allah ka yi, za ka samu da izinin Allah, Allah zai baka. Amma ka raba hankalinka biyu, kana son lada a wurin Allah kuma kana son yabo a wajen mutane, sai ka yi biyu babu. Da haka banda girman kai, Allah maɗaukakin sarki. Na'am, okay, bye. Na'am.
Okay, wai a bashi a bayar.
A ba. Na'am. Allah maɗaukin sarki ya hana girman kai, ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, waɗanda suka yi ƙaryata ayoyinmu, suka yi girman kai wa ayoyinmu, la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamal fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya shiga ta ramin auduga, ai ta ramin allura. Duk da cewa malamai wasu sun ce jamal ɗin nan ba wai raƙumi ba ne, a tifka ne na igiya wanda yake babba, cewa sai ya shiga ta ramin allura. Idan kafirai da masu girman kai za su shiga aljanna, to sai in wannan raƙumin ko wannan tifka na igiya zai shiga ta ramin allura, to ka ba zai taɓa shiga ba kenan. Da haka masu girman kai wuta za su shiga, ba za su shiga aljannar Allah ba. Shine sai yake cewa wa kadhalika najzil mujrimin, haka muke sakan kawa dukkan masu laifi. Lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗa a cikin wutan jahannama. Allah maɗaukin sarki zai shimfiɗe musu shimfiɗa na wuta a cikin wutan jahannama. Wa min fawqihim gawash, ta saman su kuma akwai rufi na gaushin wuta. Allah maɗaukin sarki zai sa musu wuta ta ƙasa, wuta ta sama. Wa kadhalika najzi zalimin, haka za mu sakan kawa azzalimai. Ba wai ba za su shiga aljanna ba, ran nasu ma ba zai je sama ba, domin shi rai, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Idan an zare rai, idan ran mumini ne, mala'iku ana zara ran sun zo da wani hankici fari sol mai ƙanshi. Annabi ya ce ana fito da ran ta baki, za a saka a cikin wannan hankici fari mai haske, sai su nannaɗe, sai su yi sama da ran. In suka yi sama da ran, za su kai ran gaban Ubangiji, sai ya Ubangiji, ga ran bai bawanka wani da kai umarnin a ɗauko, gashi an ɗauko an kawo gabanka. Allah sai ya sa wa ran albarka. In ya sa wa ran albarka, sai ya ce to ku koma da shi ya je ya amsa mana tambayan kabari. Aka ce za a dawo da ran, a lokacin ko wanka ma ba gama wa gangan jikin ba. Ran zai koma gefe ya yi tagumi yana kallon gangan jikin ana mishi wanka. Haka hadisin Barra bin Azib ya faɗa. Amma kafiri mujirimi, idan aka zara ran, mala'ikun sun zo da wani hankici baƙi ƙirin mai ɗoyi, sai a saka a ciki, sai su yi sama. Suna zuwa ƙofar sama ta ɗaya, suna zuwa su samu ƙofar a kulle, sai a dawo da ran. Don haka shiga sama ma ran ma ba zai yi ba. Shine inda Allah nan yake cewa la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. To kaga wajibi ne mutum ya nisanci girman kai, ya zama mutumin kirki, ta inda in ka mutu an tafi da ranka, Allah zai sa mala'iku su buɗe ƙofofin sama a shiga da ranka har sai an kai gaban Ubangiji ya sa wa ran naka albarka. To shine sai malam ya ci gaba da kawo dalilai, ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, annahu alaihi salatu wassalam qala, mai tsira da aminci yana cewa, law lam tuznibu, ba dan kuna yin zunubi ba, la khashitu alaikum ma huwa akbar minhu, da na jiya muku tsoron abin da shi girmansa ya fi girman zunubi. Sai ya ce wa huwa al-ujub, shine jiji da kai, ganin cewa mutane ba su isa ba, ba wanda ya isa. Kar ka yadda da wannan, wai mutane ba su isa ba, kowa kana ganin shi bai kai ba. Tun kana ganin kowa bai kai ba, kai meye dalilin da yasa kake ganin kai ka kai? Menene kake da shi wanda mutane ba su da shi? Me kake da shi wanda ba wanda yake da abin da ya fi naka? Me? Babu. In kana taɓan mulki ne, in ka je ka ga na wani zaka ce kai ba sarki ba ne. In kana taƙaman kuɗi ne, to in ka ji labarin wani, to baka kai leburansa ba ma. In kana taƙaman ilimi ne, to baka san alif ba ma a gaban wani. Ko me kake ji, akwai na gaba da kai. To in ku akwai na gaba da kai, menene naka na yin jiji da kai? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa jiji da kai ya fi sauran zunubai ma girma. Naka kar ka yi jiji da kai, ka ɗauki kanka ba kowa ba, amma kar ka wulaƙanta kanka. Ina su Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ko shugaban duniya gabaki ɗaya, shugaban duniya shine khalifa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. Amma rana ta yi zai huta, bayan gari ya je ya samu bishiya ya kwanta yana ta baccinsa. An aiko wani ɗan aika daga wajen manyan sarakunan duniya, wanda kana can aka ce Umar sai hantan cikinka ta girgiza. Da ya kawo saƙon kuma ya zo ya samu Sayyidina Umar a bayan gari a gindin bishiya yana kwance yana bacci. Aka ce mishi wannan shine Umar, ya ce wannan, ya ce wannan shine Umar. Eh, abin ya bashi mamaki, kuma shi ɗin shi ɗin ne. To menene ka taka da irin waɗancan ɗin su ba su take shi sun wuce ba? In kuɗi kake ji, ina su sai na Abdurrahman ɗan Auf, ina su sai na Usman ɗan Affan, manya-manyan masu kuɗi, amma ba su yi girman kai ba. In ana maganar ilimi, ina su Abdullahi ɗan Abbas, ina irin su Ibn Mas'ud, ina irin su Ubay ibn Ka'ab, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine musu shaidan karatu.
Sai bar gida ya tafi gidan Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce, "Karanta min Ƙur'ani." "A aqra'u alayka wa alayka unzil? Ni ne zan karanta maka Ƙur'ani, ya manzo Allah, bayan kai Allah ne ya saukar maka da Ƙur'ani?" Ya ce, "Eh, ina so in ji a bakin wani ba ni ba." To wani Alaramma ne saboda Ƙur'ani zai ce wai shi ya taka wani matsayin da wai zai girman kai? To Abdullahi bin Mas'ud gashi nan, Annabi har gida yake bin shi ya je ya saurari karatu. Dan haka jiji da kai babu kyau. Mala ya ci gaba da kawo hadisai. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda a cikin zuciyar shi akwai alaman girman kai gwargwadon ƙwayan zarra, ba zai shiga aljanna ba. Rawahu Muslim wa Tirmizi. Muslim da Tirmizi duk sun rawaito wannan hadisi. Da aka banda girman kai. Wa amma riya'u, amma riya, wasum'atu, da yi da jiyarwa. Farriya'u, abin da ake kira riya, iqa'ul qurbati, shine ka aukar da abin da ake yi don neman kusanci zuwa ga Allah, yaksidu bihan nas, amma kai kuma ka nufi mutane da shi. Aikin ibada da ake yi don Allah, kai kuma sai kai saboda mutane su gani su ce kai mai bin Allah ne. Aw yaksidu biha Allah wan nasa, ko kuma kayi ne kana son lada a wurin Allah kuma kana so mutane su yabe ka, to riya'u shirki kenan. Dama riyan iri biyu ne, akwai riya'ul ikhlasi, akwai riya'ul shirki. Riya'ul ikhlas shine na farko, aiki ne na bautan Allah, kai sai ka yi shi don mutane, to riya'ul ikhlas kenan. Aiki ne na bautan Allah, sai kai kana son lada a wurin Allah kuma kana son mutane su yabe ka, riya'ul shirki kenan. Ma'an shine ya ce fal awwal, na farko, riya'ul ikhlas, shine riyan ikhlas. Wasani, na biyu, riya'ul shirki, shine riyan shirka. Duka guda biyun ba kyau. In dai abu ne na ibadan Allah, to ka yi shi don Allah kawai, kar ka kawo mutane a ciki. Na farko, kar ka yi saboda mutane. Na biyu, kar ka yi kana son lada kana son kuma yabon mutane, kar ka yi. Shine ayan mu ta ɗazu, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Abinda Allah ya umurce ka da shi shine duk abinda za ka yi na bautan Allah, ka yi shi tsakaninka da Allah shi shi kaɗai, ba ruwanka da yabon mutane, ko yabo ko rashin yabo, duk wannan kai ba abin da ya shafe ka. Wasu mu'at, yi da jiyarwa, khilafin riya, saɓanin riya ne. Li'anna sum'ata, domin abin da ake kira sum'a, an ya amala al-abdu khalisan, bawa yayi bautan Allah tsantsa, summa yukhbira bihi nas, sai kuma ya bawa mutane labari. Shine misalin da muka bayar ɗazu. Ka yi bautan Allahnka daga kai sai Allah, sai kuma ka zo kana gaya wa mutane, ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, to wannan ma ladanka ya lalace. Amma in wasu ne suka je suka faɗa, to kai babu ruwanka a ciki. A ce ka yi wani aikin ibada amma ya shafi mutane, sai mutane suka je suna ta yayyaɗawa, ai kai kai kaza, ai wane ne kaza, wannan ba ruwanka, wannan ba zai taɓa maka ladanka ba. Su suka je suka faɗa, kai baka aike su ba, to Allah wannan ba zai hana ka ladanka ba. Summa yukhbira bihi nas li gharbi ta'zimil khalqi, saboda kana so mutane su girmama ka, sai a ai wani kaza kaza kaza, wannan yasa ka je ka faɗa, to ka rasa ladanka. Wani hawihi, da abin da ya kama da wannan, mimma yuridu bihi sum'ata, na duk wani abin da ake nufin jiyarwa. Ka yi aikin bautan Allah kuma ka zo kana jiyarwa, to shikenan ka rasa lada. Me yasa aka ce riya ba kyau? Qala Allah ta'ala, saboda Allah madaukin sarki ya ce, fawailul lil musallin, azaba ya tabbata ga masu yin sallah. Waɗanne? Alladina hum an salatihim sahun, wanda suke rafkana ga barin yin sallar su. Alladina hum yura'un, su ne masu yin riya. Masu yin riya, ya yi aikin bauta amma kuma yana damuwarsa mutane su yabe shi. Ba ruwanka ko su yabe ko kar su yabe, kar ka damu. In Allah ya karɓa, to Allah zai yabe ka.
In kuma Allah ya yabe nan kuma su yabe ka. Haka aikin Allah yake. Yanzu in ka koma cikin Alƙur'ani, ba wai annabawa ba, har sahabbai da suka yi tsakaninsu da Allah, ga yabonsu a cikin Ƙur'ani ana ta karantawa, saboda sun yi don Allah, Allah ya karɓa sai ya yabe su. To yanzu kuma sai yabon yana ta bin su, yabon yana ta bin su. To haka annabawan Allah, haka Allah ya bar yabonsu a cikin Alƙur'ani. In kai menene, Annabi Nuhu ana yabon shi, Annabi Hudu, Salihu, Ibrahim, wa duk annabawan nan ga yabonsu nan cike a cikin Ƙur'ani, saboda sun yi dan Allah. Kuma shi haka Allah yake dama, ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku dai ku yi aiki, in dai kuka yi aiki tsakaninku da Allah, Allah zai gani, manzo zai gani, mutane ma za su gani. Shi yasa an kai abinka tsakaninka da Allah, a ɓoye ma kai, kila ma sai bayan ka mutu ma Allah sai ya bayyana abun, sai mutane su ta yabonka, su ta yabonka, su ta yabonka. Kana cikin kabari sai dai ka ga ana ta turo lada, ana ta turo maka lada. Ya Allah, wannan daga ina? Sai a ce maka ai aiki kaza kaza da kai nan, yanzu mutane suna nan a duniya sai yabonka suke yi saboda wannan. Shine duk lokacin da suka faɗa, Allah sai ya turo maka lada, sai ka ga haske, ka ji sanyi a cikin kabarinka. Shi yasa kar ka damu za ka yi abu saboda Allah. Kar ka taɓa saka wani zuciyanka wai kana son wai wani ya ce maka eh, ya yi kyau, a bai yi kyau ba, ba ruwan kai dai je ka kai kawai, Allah zai gani. Wa an Jundubi ibn Abdullahi radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man samma samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Wanda ya yi jiyar, Allah zai bashi da yi da jiyarwarsa. Wanda ya riya, Allah zai bashi da riyansa, ba zai samu komai ba a wurin Allah. Tunda ka yi, ka je kana yaɗawa, ai ni ne na yi kaza, ni ne na yi kaza, shikenan. Ko kuma dama da kai hakan kake so sai aka yi, to iyakacin ladan ka kenan. Gobe kiyama malamai sun ce, ko da yake gashi nan ma zai fassara, ai in azhara amalahu lin nasi riya'an, idan ka bayyana aikinka wa mutane na riya, ka yi ne don mutane su ce maka kai mai yi ne, azhara Allahu niyyatahu alfasida, to Allah sai ya bayyana wannan mummunan niyyar taka, Allah zai bayyana ta fi amalihi yawmal qiyamah. Aikin da kai kake yi saboda riya, to wannan niyyar naka mummuna, ran kiyama Allah sai ya bayyana ta. Shine wa man yura'i yura'i Allahu bihi wa faddahu ala ru'usil ashhad. Allah zai kunyata shi a gaban halittu baki ɗaya. Ran kiyama sai an cika, sai Allah ya kira shi: ina wane? Eh, ga kaza, ga kaza, ga duk Allah, waɗannan dinni ne na yi su kuma na yi dan kai. A gaban duk duniya sai Allah ya ce ƙarya kake yi, duk abin da ka ta yin nan ba don ni kai ba, ka yi ne don mutane su ce kaza, kuma sun riga sun faɗa. Allah kiyaye mu. Ka san ba wanda yake cikin haɗari kamar malamai ba masu yin wa'azi fa, sun fi kowa haɗari. Saboda mai wai dan kuɗi za ka yi sadaka ba riya, ai ba shi da wahala. Saboda lokacin da za ka je kai ba kowa, za ka iya karda don wanda za ka ba wa sadakan daga kai sai shi, ba wuya. Amma malamin da ya zo ya hau kan mumbari, mutane an cika, shi kuma shaidan ba zai soka da alheri, sai ya dinga raƙo ka. To kullum sai kun dinga yaƙi da shi ke, kana haɗawa da addu'a, Allah ka raba mu da riya. Haka za ka ta addu'a, in Allah ya taimake ka shi kenan, sai ga kai tsakaninka da Allah. Ga shedan ɗin shedan, ga shedanun mutane, ko ba ka? Saboda ko wanda zai zo jin wa'azin, dama shi ba don Allah ya kawo shi ba, ya zo ne saboda kai mai wa'azin ya dilmiyar da kai, ko ba ka? Kana son wa Allah Allah yana zuga ka ba, yana kai kuma ya ce Allahu akbar, yawwa.
Na ƙarya ne ba. Shi yasa an kawo irin wannan wurin ka yi hankali da masu Allahu Akbar nan, ba duka ne wai na Allah da Annabi ba. Akwai wani Allahu Akbar ɗinsa yana so ya ɓatar da kai ne. Akwai wani malami da ya zo ya hau mumbari haka ya ce innal hamdalillah, Allahu akbar. Sai wani ya ce Allahu akbar. Sai malami ya haka ce sai ka faɗi dalilin Allahu akbar. Ko ba ya ce me na ce? Ni na ce innal hamdalillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sai shi kuma daga zama Allahu akbar. Shine sai malamin ya fasa ya ce sai ka faɗi dalilin wannan Allahu akbar, me na faɗa, me na ce na Allahu akbar? Wato kana so daga fara hana kana so ka dulmiyar da ni, ka ɓatar da ni. Ka soma Allahu akbar kawai, shi kuma shaidan sai ya ɗauko kamben abin nan, shikenan sai ya sa mun aka. Don haka ni ban yadda ba. In na yi wata magana, Allah ya ce, annabi ya ce, sai ta ratsa mutum, tsakaninka da Allah ka ce Allahu akbar, wannan babu damuwa tsakaninka da Allah. Amma ni ban ce komai ba, kawai za ka so mun Allahu akbar kana so wato ka halakar da ni. Sai da ya mar wa'azi sosai tukuna dan ya nutsu, sannan ya dawo ya ci gaba da ni, ya ci gaba da wa'azinsa. Shi yasa akwai haɗari a ce duk lokacinka ya tafi, ka je ka yi nazari, ka hana idan ka bacci, ka yi kaza, ka yi kaza, ka zo kana ta karantarwa, amma ya tafi maka a babu komai. Ran kiyama Allah ya zo, ai duk ba don ni kai ba. Eh, kaga abu ai mutum ya shiga uku ai. Shi yasa na ce malamai sun fi kowa shiga haɗari. Haka sai dai a ta addu'a, Allah ya taimake mu da ikhlas, Allah ya sa mu yi dan shi, har ma mu ma masu jin duka. Jazakallahu khairu ba, mun gode, Allah saka. Har masu jin ma, kar ka bari kawai a jikin ba, kai ma da kake zuwa jin ka zo ka yi tsakaninka da Allah. Ba wai ka dinga zuwa da ai mu muna zuwa makaranta ai, ko a mu muna zuwa makaranta kaza kaza, ka je kana faɗa kenan saboda a san kai ne zuwa makaranta ne za ka. Domin ne yanda muka zo muka haɗu a nan muna ana ce Allah ya ce, annabi ya ce, ibada ne, akwai lada. To in ka je kana ta surutu saboda a san kai cewa mai zuwa makaranta ne, sai ka zubar da ladanka a wajen. Ka yi tsakaninka da Allah. In ka gaya wani muna zuwa saboda ka kwaɗaitar da shi don shi ma ya zo ya ƙaru, wannan wani abu ne daban. Don haka duka sai a dinga bi da taka tsantsa. Shi ne ma ya ce wa ammal hasadu, amma hasada, wal bughdu, da mugunta, keta. Fal hasadu, hasada, huwa imma tamannal qalbi, hasada shine kayi fata a cikin zuciyanka zawalan ni'mati anil mahsud, wata ni'ima da ta samu wani ta gushe. Allah ya mishi ni'ima, kana fatan Allah ya sa ya rasa. Wata na wattisalaha bil hasidi, Allah ya sa shi ya rasa, ni in samu. Wannan hasada ne. Wa in ma tamannal qalbi, ko kuma kai buri a zuciyarka zawalan ni'imati, ni'ima ta gushe wa wani, anil masudi, shi wanda kake wa hasadan Allah ya sa ya rasa. Wa in lam tattasil bil hasidi, ko da kai ba za ka samu ba. Wa huwa ashadduhuma, wannan shi yafi kowanne tsanani. Ta fashe kowa ya rasa, to wannan shi yafi bala'i. Da haka hasada, ko dai kai burin Allah ya sa ya rasa kai ka samu, ko ya rasa ko da kai ba za ka samu, to wannan babban bala'i ne. Ƙa'ida, duk wanda Allah ya ba wa wani ni'ima, shi kuma sai yana baƙin ciki, to malamai suka ce ma'anansa yana cewa Allah, Allah baka san inda ya kamata ka ajiye ni'ima ba, shi yasa da aka ba wane kake baƙin ciki. Ai Allah bai san wanda ya kamata ya ba ba, ni ya kamata ya ba, bai bani bai ba wancan. Shine ma'anan hasada. To in ka kuskura ka ce Allah bai san inda ya kamata ya sa ni'ima ba, me kai kenan? Kana tuhuman Allah kenan. Kaga wannan babban bala'i.
Ko me Allah zai yi bawansa, kar ka yi baƙin ciki, domin Allah ya san shi, ya san ka, ya san kuma me ya fi dacewa da shi, me ya fi dacewa da kai. Misali, yanzu muna tare da kai, sai Allah ya buɗa maka duniya. Idan na kuskura na yi baƙin cikin cewa Allah ya buɗa maka duniya, to na zama cikakken jahili. Saboda me? Baiwa na Allah iri-iri ne. Kuɗi baiwa ne, talauci ma baiwa ne. To wanne Allah yake so yi maka? Wanne Allah yake so ya maka baiwa da shi? Ya maka baiwa da kuɗi ko ya maka baiwa da talauci? To wanda Allah ya ga ya fi dacewa da kai, to shi zai maka. Akwai mutumin da ba zai taɓa shiga aljanna ban Allah bai ba shi kuɗi ba. To in Allah yana son shi da aljanna, sai ba shi kuɗi. Akwai mutumin da ba zai taɓa shiga aljanna ba in an ba shi kuɗi. In Allah yana son shi da aljanna, sai ba shi talaka. Amma duk ba za ka gane wannan ba sai ka an je lahira. Akwai mutumin da in dai ya samu kuɗi, to kullum ya dinga ganin shi a masallaci. Akwai wanda kuma da zai samu kuɗi, to wajen shashanci ne, sai Allah ya hana shi kuɗi, kullum sai ya gan shi a masallaci da can yana ta jawo, yana neman ko ya latifu, ya latifu, ya latifu. To Allah yana son shi da aljanna, sai ce bari in barka ka.
Wurinsa ba baiwa ba ne? Baiwa ce, saboda Allah ya bashi talaka saboda ya bashi aljanna. Shi yasa kar ka taɓa baƙin cikin wani hali da Ubangiji ya barka a ciki. Sannan kar ka yi wa wani baƙin ciki na wani abu da Allah ya bashi. Yanzu akwai wanda Allah ya bashi kuɗi, amma ya bashi kuɗi ne saboda kuɗin ya halaka shi ya shiga jahannama. Kai kuma sai kana baƙin cikin me yasa Allah zai bashi bai baka ba. To yanzu idan kuɗin da Allah ya bashi ya bashi ne don ya tafi jahannama, ka yadda a karɓo kuɗin a baka kai ka tafi jahannama? Za ka yadda? Ka ba za ka yadda ba. Da ka zancen wai Allah ya ba wani kaza, kai kai baƙin ciki ba ta taso ba. Ka san dalilin da ya sa Allah ya bashi? Baka sani. Naka babu ruwanka. Idan ya samu ni'ima, ni'iman kuɗi ne, ni'iman mulki ne, ni'iman karatu ne, ko ni'iman me, ka taya shi murna. Wani eh, to Allah ya ba da nasara, Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka. Shikenan, ka mishi murna, ka mishi addu'a. Kai kuma Allah ya haɗa ka da wanda yake shine mafi alheri kai kuma ana ka rayuwa. In kai haka ka huta, amma zancen hasada ba ta taso ba. Wal bughdu, ƙeta, huwa al ghissu, mugunta, wal ghillu, da kwafe, wad daghina, da ƙiyayya, wa hubbu isali darar ila akhika, da san isar da cuta zuwa ga ɗan uwanka. Kana so ka cutar da wani ɗan uwanka, wannan duka ba kyau. Fal khaslatani, waɗannan ɗabi'u, zamimatani, abin zargi ne, muharramatani, duka haram ne, bil kitabi was sunnati wal ijma. Qur'ani ya haramta mugunta, hadisi ya haramta mugunta, ijma'in malamai, haɗuwan malamai ya haramta mugunta. Kar ka yi wa kowa mugunta, ka nufi kowa da alheri. Wa qala ta'ala, malai yake cewa Allah madaukakin sarki ya ce, am yahsuduna nasa, ko suna yi wa mutane hasada ne, alama atahumullahu min fadli, a bisa abin da Allah ya ba su na daga falalansa. Allah ya mutane falala, kai kana bakin ciki? Allah ya ce bakin ciki kake saboda na yi wa wani falala? Ai ba shi yi wa kansa ba. Ba wata ni'ima da bawa zai ga zai tsinci kansa a ciki wanda wai shi ne ya yi wa kansa wannan ni'iman, babu. Kowace irin ni'ima ne kaga mutum a ciki, to Allah ne ya mishi. To kar ka yi bakin ciki. Allah da ya sa shi a ciki ya fi ka sanin dalilin da ya sa ya sa shi. Me yasa Allah ya bashi? Allah ya fi ka sani. Da kar ka yi bakin ciki, ta yashi murna. In kana son irin wannan, to bai kare a wurin Allah. Kai ma daga hannu ka roƙa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa La hasada illa fil isnai, ba hasada sai cikin abu guda biyu. To amma malamai sun ce ma wannan ba hasada ba ne, al-ghibtatu sunan shi, ghibta, fata na gari. Kaga mutum mai kuɗi kuma yana aikin alheri da kuɗin, ba laifi ba ne kai buri ce a ina nima Allah ya bani kuɗi kamar yadda ya ba wani, kuma ya bani ikon nima kyautatawa kamar yadda ya ba wani. To wannan ba hasada ba, dan baka ce Allah ya ƙwace nashi ya baka. A kamar yadda Allah ya bashi, kai ma Allah ya baka. Kamar yadda Allah ya sake mishi hannu yake taimako, kai ma Allah ya sake maka. Wannan ghibta ne. Ko mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, da daddare ya karanta, da rana ya karanta, ce ai ina ma ni ma Allah ya bani Qur'ani in dinga kwana ina wuni ina karantawa kamar yadda wani yake yi. To wannan sunan shi gibda. In kai haka baka yi laifi ba. Kuma in kuɗin ne akwai a wurin Allah, in kana so roƙi, in Allah ya ga akwai alheri cikin ya baka zai baka, ba sai wani ya rasa nashi. Wani yana samun ciniki a shagonsa, roƙi Allah, Allah zai iya turo maka masu cinikin da sun fi nashi, ba sai kuma shi ya rasa nashi ba. Shi kenan kai aka kawo huta. Shi ne sai yake cewa wa min sharri hasidin iza hasad. Ka roƙi Allah kullum, Allah ka raba mu da sharrin mai hasada idan ya yi hasada, amma ba ka raba mu da masu hasada ba. Ko kar ka ayi addu'an Allah ya raba ka da masu hasada. Ai ba ka da mai hasada ka lalace ke, ka susuce. Eh, menene hadisi yake cewa? Kullu zi ni'matin masu, duk wani mai ni'ima yana da masu hasada. In kaga baka da masu hasada, to baka da komai, ka zama zero a cikin rayuwa kenan. Wa ma yake talaka? To kar Imamu Shafi'i yana addu'a yana ce Allah kar ka raba ni da masu hasada, amma ka kare ni daga sharrinsu. Ka ƙaro masu hasada, ka kare mu daga sharrinsu. In masu hasada suka yi maka yawa, to ni'imar ka ta me ta ɗaukaka. To sai shi kuma Allah ya kare ka daga sharri, sai su ta yi, su ta yi, su ta yi, amma ba abin da zai same ka. Wannan ni'imar da suke baƙin ciki, kai kuma kullum sai ka ta me, sai ka ta sama, ka ta sama. Shi yasa ko a Ƙur'ani da aka yi maganan addu'a daga hasada, cewa wa min sharri hasidi ko iza hasada. Allah ka tsare mu daga sharrin mai hasada a lokacin da to sharrin ne ake so Allah ya tsare ka, amma ba wai masu hasadan ya zama babu su ba. A'a, su Allah ya ƙaro su, Allah ya ƙaro masu hasada, saboda kai kana ta sama ne. Wani ma wanda da bai hange ka ba, shi ma can sai ya hango ka. In ka ƙara sama sai a daɗa hango ka, sai masu hasadan su ta ƙaruwa. In sun yi shi kuma Allah sai ta kare ka daga sharri. Haka ake so. Shine wannan. Waƙala Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kar ku yi burin kubucewan abin da Allah ya fifita sashin ku akan sashi. Allah ya fifita shi akan ka, to kar ka yi fatan Allah ya sa wannan bai wanda Allah ya mishi, wai Allah ya sa ta subuce. A'a, Allah ya hana wannan, kar ka yi haka. Addu'a za ka taya shi da shi, Allah ya taya riko dukiya, Allah ya yaukaka ta, kar ka damu. Ita arziki in Allah ya yaukaka ta, ko kai baka ci kai tsaye ba, wallahi za ka ci ta wani gefe. Dolansa, dolansa ta wani hanya al'amarin kai sai ya shafe ka. Na kar ka yi fatan arzikin wani ya lalace. In arzikin wani ya lalace, ku ne kuka lalace. Yanzu masu kuɗi suka yawa, ko gadi aka ɗibi wasu ba an rage ba ko? Yanzu ga mutane suna ta zaune ba sana'a, wani yana neman gadi ma bai samu. To in Allah yi wa wani kuɗi, ya samu kuɗi da yawa har ya kai cewa yanzu yana son masu gadi, sai rage wanda ba sa sana'an komen nan, sai aka ɗauke su gadi, ba an rage talauci ba? Da wannan da ba shi da sana'an komai sai yana gindin wancan mutum ɗaya yana ciyar da wajen mutum 20, sai aka samu mutum biyar aka ɗauke su gadi, aka ɗauke biyar shara, Aka ɗauki biyar suna wanke moto da sauransu. Wancan mai ciyar da 20 ɗin yanzu an bar shi da mutum biyar. Ai arziki ya yi kyau. Da kar kai fatan wa kowa sharri wai yana da shi Allah ya sa ya rasa. A'a, Allah ya ƙaro. Yanzu misali a ce nan garin muna da masu kuɗi guda 100, ai addu'a muke Allah ya sa su kai 10,000. Duk masu kuɗi ne, Allah ya sa su kai su 10,000. Komin rowansu wallahi tallahi wani sai ya ci. Komin rowan mutum. Eh, domin shaddan gidansa ya cika ba zai kwashe da kansa. Ko ba gaba? A sai je kira masu kwasan shaddan. In suka zo suka kwashe ba zai biya su ba, za su samu abin da za su ci har su biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. To in talaka ne ba, eh, ta ya za a yi? Ba shi da kuɗin kwashewa, shi ma da daddare sai ya tube, ko ba gaba, shi ma ya kwasa da kansa. Shi yasa arziki fatan yawaitansa ake, karka damu da cewa wai sai a aljihunka ko sai a gidanku ko sai a anguwanku. A'a, ko a gari ne Allah ya yawaita masu arziki. In Allah yadda in bai zo ya shafe ka kai tsaye ba zai shafi wani. Don ya shafi wani shikenan an ci gaba. Wa nazana ma fi zurihim min gillin, Allah ya ce za mu cire abin da ke cikin zuciyarsu na kwafe. Ikhwanan ala sururin mutaqabilin, suna matsayin ƴan uwa akan gadaddaji a cikin gidan aljanna, suna masu fuskantar juna. Yanzu aka ji baka son wani, a kana jin haushin wani kuma bai maka komai ba. Don aka je ran lahira, idan muka tsallake siraɗi, akwai mutumin da bai maka laifin komai ba amma kawai kana jin haushin shi. To ba za a shiga aljanna da irin wannan ɗabi'a. Yanzu akwai mutumin da haka kawai in an tambaye ka me yi maka za ka ce wallahi bai mun komai ba. Yaya to haka kawai ni na tsane shi. To ba za ka shiga aljanna da wannan tsana wa wani ba gaira babu dalili. In muka je ƙofar aljanna kafin mu shiga, Allah zai zare wannan abun a cikin zuciyar kowa. To in Allah ya zare, to haka za mu shiga cikin gidan aljanna, kowa kana son shi, kowa kana jin daɗin rai a cikin zuciyarka da shi. Da haka kwafe da gilli da jin haushi da waye duk a cikin gidan aljanna ba. To wannan ayoyi kenan da malam ya kawo mana akan rashin halacci na girman kai da jiji da kai da riya da yi da jiyarwa da hasada da mugunta. To sai hadisai kuma da malam zai kawo mana, wanda insha Allah za mu tsaya a nan. In Allah ya kai wani mako sai mu tashi akan hadisai. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya gabata. Amin wa iyyakum.